Wa'azin da ya gabata a mako na 1236 mai taken istighfari da tuba a matsayin jigon samun alheri. Malam Ɗaifur Ahmad Katibi Ƙauren Namoda ne ya gabatar da wa'azin, inda ya bayanin cewa tuba wajibi ne akan kowane musulmi. Malamin ya yi bayanin cewar annabawan Allah alaihi salam tare da zama wasu ma'asumai, wato ba sa saba ma Allah, tattare da haka suna neman gafara domin a yi koyi da su.
Abin da ake ce ma zunubi, duk abin da zai sha makance ka gaba da Ubangiji, ya keɓance ka, ya hana ka, ya rabo ka da Ubangiji, ya ka koma kana aikata wani abu wanda ba shi Allah ya ce ba, to shi ake ce ma zunubi.
Haka ma ya ce tuba daban, neman gafara daban, don haka ya ce tuba yana da sharuɗa da ake buƙatar kammala su kafin samun gafarar Ubangiji. Sharuɗan kuwa, in ji malamin, sun haɗa da yin nadama akan abin da ya gabata na laifuka, da kuma niyyar ba za a sake saɓan Allah ba a nan gaba, sai kuma barin saɓan Allah nan take.
Ga waɗanda sun ka aikata munanan abubuwa, munanan ayyuka, sannan yawwa, sannan sun ka ƙi tubar, sun ka bari har sai da mutuwa ta zo musu, sannan sun ka ce su tuba, to tuba ba ta amfani gare su.
Malam Ɗaifur ya ƙara da cewar Allah yana son masu tuba, yana kuma gafarta zunubai dare da rana. Mai wa'azin ya gargaɗi musulmi akan tuban mazuru, inda mutum zai ce ya tuba kuma ya koma ruwa. Ya ce wannan kamar izgili ne da Allah da kuma rashin sanin girmansa a addini. Muƙaddashin babban sakataren ma'aikatar lamuran addini, Malam Salihu Yahuza, ya ce tuba ana yin sa ne bayan zunubi, amma istighfari ba lallai sai an yi laifi ba.
Abin da nake so in ce, bincike na duniya gaba ɗai ya ba da cewa istighfari da aka yi a duniya gaba ɗai, to mutanen Najeriya ana ganin sun yi kowa istighfari a faɗin duniya baki ɗai.
Daga filin wa'azin mako, Abdulhakim Ahmad Yaqub, labarun NTA.